Alaikum. Akwai tambayoyi guda biyu. A tambaya ta farko, ba yanzu aka turo ba, an turo wajen kwana 2 kenan, a inda kuma akwai wanda suka kira ni direct a yau ɗin nan, suka ce yanzu haka suna gaddama ne akan wai America za ta iya zuwa ta ɗauko ka wato Ayatollah Khamenei kamar da ta ɗauko wato Nicolas Maduro na Venezuela. Suna kan gaddama, sai suka kira ni a waya, suka turo min da message. To, a daddade akwai wanda suka yi wani tambayan daga baya. So akwai kuma tambaya wani da dumi sa, inda aka ce an ga wasu abubuwa sun faffashe a ƙasar Iran, me yake faruwa ne? An fara kai attack ne da sauransu. To, bari mu je mu koma wancan tambaya ta farko a gurguje. A kai tsaye, wato ba za ka haɗa ƙasar Iran da ƙasar Venezuela ba. Iran wato ƙasar ce dirarriya akan harkar security, ta dire ta daɗe, wato ta tanaji sosai, wato a ƙididdiga na wato ƙasashen da suka fi ƙarfin soja, yawan ƙarfin soja a duniya, ai ba za ma ka haɗa ƙasar Iran da Venezuela ba. Ƙasar Iran tana a lamba 15 ne, ita kuma Venezuela tana a lamba 51 can baya. So Iran tana ɗaya daga cikin ƙasashe 15 wanda suka fi kowace ƙasa ƙarfin soja. So ba za ka haɗa ƙarfin su ba, kuma ba za ka to ita ƙasar Venezuela ma already hatta masu gadin shugaban ƙasar hayan sojan haya ne, yawancinsu daga ƙasar Cuba aka ɗauko su. Kuna ganin wajen 35 aka kashe, wanda an kwashi gawakinsu an kai Cuba an musu state burial. Akwai na Colombia, wanda ke duk irin mistake ɗin da Gaddafi yake nan, wanda yawanci mercenary ya riƙa harin a wato mercenary, wato da sojan haya ka ɗauko daga wasu ƙasashe maimakon kai amfani da. To, ita Iran ba haka take. Iran tana da wato system ma na da matakan tsaro na Iran wato is unique a duniya. Ma'ana, kamar da nake cewa always, kai wa kowa adalci. So Iran system ɗinta, Iran tana ɗaya daga cikin ƙasashe na duniya wanda take da matakan tsaro mafi ƙarfi a duniya. Duk wato system ɗinta wani irin system ne, akwai kamar shugabanni biyu ne, amma ɗaya ya fi ɗaya, shine Ayatollah Khomeini, ɗaya kuma shugaban ƙasa. To, duk abinda sojojinsu kala biyu ne, 'yan sandansu kala biyu ne, SS ɗinsu kala biyu ne, intelligence ɗinsu kala biyu ne, navy ɗinsu kala biyu, komi nasu kala biyu ne. Akwai military intelligence yana ƙarƙashin shugaban ƙasa, akwai Quds Force yana ƙarƙashin Ayatollah Khamenei, akwai navy na IRGC, akwai navy na National Army, akwai air force na IRGC, akwai air force. To, yana za ka haɗa da wancan ƙasar da shi sojan haya ma yake ɗauko, hatta bodyguard ɗin sama sojan haya ne, wanda ke su kuma wannan banda IRGC ma masu gadin Khamenei. Akwai kuma wato Basij, su ne kuma masu kwantar tarzoma. So tuntuni ita Iran ta riga ta tsara yanayin tsaron ta, ta san wata rana za a zo ga wannan gaba da aka shigo yanzu. So komi a tsare ke, komi na nan, duk da tana da matsalar internal security. Na bidiyo akai a lokacin da aka yaƙin kwana 12, tana da internal security problem, ana yawan infiltrating ɗinta, Mossad suna yawan infiltrating, ana turo musu. Kamar kwanaki wata Shakdam, wata Catherine Paris Sheldak ta shigo ta naɗi bayanan sirri sosai wanda ya masa illa da sauransu. Amma kuma suna da matakan tsaro sosai wanda yake ba da bayan IRGC nan ɓangaren Khamenei kenan. Akwai kuma wani akwai wasu kuma masu gadin shi Khamenei wanda ke ba kowa ya san da su ba, hatta sai in kana high level, in kai mai bincike ne sosai ma za ka san da su. Ana ce musu wato Valiya Amir, wato Special Force, Valiya Amir wato Special Force or Valiya Amir Command. Su kawai activated ɗinsu aka ba sa, hatta shugabannin IRGC ba su san da su ba. Su aikinsu kawai su kare a Khamenei a lokacin da wato a matsala ya taso. A yaƙin kwana 12 an tashe su, saboda a lokacin Israel ta so ta yi targeting ɗin Khamenei, har sun kai tun sa shi a target. Lokacin da suka riƙa masu ɗauki daidai nan, sun sa Khamenei a target, ana neman go ahead Netanyahu, Netanyahu yana neman go ahead from Trump, Trump ya ce, "Don't take Netanyahu, don't take Khamenei. In kuka taking Khamenei, wani institution kuka taking." Ya ɗaya daga cikin da kashe Khamenei yana da zai iya haddasa matsala. So sun sani Khamenei is an institution. It's not just the supreme leader of Iran, it's the supreme leader of the Muslim Ummah, particularly the Shiite sect na duk duniya. So it's not going to be easy. So an zo close to that, Trump ya ba da gargaɗin kada a saki a taba shi. So they know the reason why. Apart from that, akwai security, ba za ma kada security. So America ba za ta iya ɗaukan Khamenei kamar da ta ɗauki Nicolas Maduro ba, to be frank, ba za su iya ba, sai dai kawai na san za a yi ruguzau. A Iran tana da defense, tana da offensive. Za a yi ruguzau, za a yi ba ta kashi.
Kuma yakin a Iran ake, za a rugurguza Iran, za a yi kamar abin da ya faru a Syria, Iraki, Libya da sauransu. A the highest shine idan aka jeho bama bamai, idan Khamenei yana wurin, za a iya samun shi a kashe. Amma zuwa a ɗauko shi kamar yadda aka ɗauko Maduro, ba zai yi ba, saboda yana da wannan wato Vali Amir Command ko kuma Vali Amir Special Force. They are well trained, ba su aikin komai, su jira suke ko ta ɓaci akan Khamenei. Their job is to protect Khamenei. A lokacin ma da aka zo, ita Mossad ta same shi a rada, za a ɗauke shi bayan suna neman command, kafin su farga sun batar da shi. Akwai wani bunker da ake kai shi, wannan bunker ɗin is highly fortified, yana ɗaya daga cikin the most fortified bunker a duniya. Muna bincike mai tsanani. Abin da ya sa kenan akwai wanda yake cewa wai ni ina nake sani irin wannan, ba yau bane ai, muna bincike ne sosai. I know Iran very well. Ba wai na taɓa zuwa bane, but I study the institution called Iran. So Khamenei idan ya tafi wannan bunker, to abu ya ɓaci kenan. Kuma zuwa bunker ba ne nufin yana tsoro bane. Khamenei ba mai tsoro bane. Ya yi Minister of Defense, ya yi yaƙin 8 years, yana zuwa filin daga. So we know this. Sannan wannan Vali Amir Command ɗin, shi ya handpicking ɗinsu da kansa, ya ɗibe su, ya train ɗinsu. Hatta shugabannin IRGC ba san da su ba. Wato Iran tana da wani matsala kuma na corruption at high level. Ni kaga inda nake kenan, I will just go straight. Wani ba zai ji na ce suna corruption. Saboda haka ake infiltrating din internal security system na Iran, akwai corruption ya ake. So everywhere corruption, in America corruption, in Saudi Arabia corruption, everywhere permeating the system. Wannan ba mutane in wasu in kana son sai su ga baka son ba su a faɗi wani illa, ai ba inda zaka yi. No system is perfect. So that is what you have to understand. So America ba za ta iya ɗaukar shi kacokan ba, sai dai kawai a yi ta aman bama bamai abin nan in aka ritsa da shi kuma to, amma a je a ɗauke shi ba zai yiwu ba. So wannan shine wannan Vali Amir ɗin sun da they are well trained. Idan ta ɓace, su IRGC su ne first line of protection nasa, the last line su ne bodyguard ɗinsa, su ne su Vali Amir ɗin command. A go and find out about Vali Amir. They are very dangerous. They are elite protection agency. They are to protect the president. Su ba a ma amfani da su sai ana yaƙi ake taso su, kuma shi handpicking ɗinsu. So wani su Vali Amir ɗin akwai, ba za ma ku san da su ba sai sun ritaya. The first set bodyguard ɗinsa lokacin da yake shugaban ƙasa, su ya ɗibo suka zama first set na Vali Amir. Akwai wani makusancinsa da ake ce mashi wato Mahmud Kwaravivafa, wato makusanci ne ga wato Khamenei. Shine taba a lokacin da aka yi bombing ɗin Khamenei, shine ya ɗauki Khamenei da jina-jina ya kai shi asibiti. Da akwai su wato Musain Javadian, akwai Musain Javadian, akwai irin su wannan Javad Fahani, su uku ƙwararru ne wajen kare Khamenei, amma su da retired yanzu. Shi wato shi Mahmud Khosravivafa, shi yanzu shi ne shugaban sport na gaba ɗaya na Iran. Yanzu ba a san su waye waɗannan Valiye Amir ba. To su ne masu gadinsa a da sauransu, wanda yake da elite protection agency na Iran. So ɗaukan Khamenei zai ba zai, it's not possible. Amma na san za a iya ruguzau a lalata Iran, a yaƙi, su ma za su rama, amma kuma a Iran ake yaƙin, kuma za a rugurguza Iran da sauransu. In an jeho manyan bama bamai, in an rutsa da shi to, amma a ɗauke shi ba zai yi. A sannan kuma a gurguje, wannan abu da ya faru a kwanan nan, wannan bama bamai da suka tashi wanda aka ce har ya affecting din wani general na IRGC. To a hukumance ƙasar Iran ta fito ta ce a leaking ne na gas a wurare da suka tashi, saboda a Bandar Abbas wuri ne da ake tattara abubuwa, gas, abubuwa masu farfashewa, wanda ba yanzu muka fara ganin farfashewan abubuwa a wurin ba. Wanda yake yanzu sun fito sun ce babu wani wanda IRGC general da aka kashe, wanda har rahoto ya fara circulating cewa an kashe wani IRGC sai an kai mai attack. To a Bandar Abbas waje ne a wajen port ne, wajen ruwa, wanda yake yana kusa da the Strait of Hormuz, wannan wurin da ake atisaye da sauransu, a wanda yake a wurin bama suka tashi. Sannan sun tashi a Abbas a wani wuri nan, ana ya kashe mutane huɗu. A Bandar Abbas ya kashe mutum ɗaya, akwai kuma mutane 14 suka jikata. To wannan a hukumance, we work with fact, kamar da muka ce, a hukumance Iran ta ce gas leakage ne ya tattaso ya tattashi abin nan, so that is it. Amma akwai rumors din cewa wani attack ne da sauransu, amma Israel ta ce ba ruwanta. Israel ta ce ba ruwanta, ba ita ta kai wannan attack din ba. Ita ma America ba ta yi wani magana kai ba, amma Iran ta ce yes, kawai gas leakage ne. To wannan shine abin da, masha Allah.